Gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar waɗanda suka yi juyin mulki a ƙasar na ci gaba da nuna kayayyakin yaƙi, kama daga jirgi, sojoji da ma ƙarfin yaƙin da suke da shi, wanda suka ce a shirye suke a koda yaushe, kuma duk ƙasar ECOWAS ɗin da ta kuskura ta kawo musu hari, to za su mayar da martani akan ɗaya daga cikin ƙasashen ECOWAS ɗin. Kamar dai yadda kuka sani, a yau Lahadi, a yau ne wa'adin ECOWAS ɗin ya cika. Haka zalika gwamnatin sojar Nijar na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga ɓangarori da dama, sai dai gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ɗin na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga manyan ƙasashen duniya kan cewar lallai sai ta miƙa mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar, wato Mohamed Bazoum. Sabuwar gwamnatin dai a yanzu haka ta nemi taimako daga kamfanonin sojojin haya na ƙasar Rasha, wato Wagner, a daidai lokacin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗibar mata ke cika a yau Lahadi. Ɗaya daga cikin jagororin juyin mulkin, Janar Salifu Mudi ne ya gabatar da wannan buƙata a yayin da ya ziyarci maƙwabciyar ƙasar Mali. Majalisar Jamhuriyar Nijar ɗin na fuskantar wa'adin ranar 6 ga watan Agusta na ƙungiyar ƙasashen yankin da aka fi sani da ECOWAS ta sanya na saki tare da maido da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ya bayyana kansa a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi, a cewar Mohamed Bazoum. Haka zalika ita ma ƙasar Faransa ta nuna goyon bayanta ga ƙungiyar ECOWAS na kawo ƙarshen juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi. Haka zalika manyan hafsoshin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun tsara wani shiri na ɗaukar matakin soji matuƙar shugabannin juyin mulkin ba su maido da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum zuwa nan da ranar Lahadi ba, wato yau, lamarin da ke ƙara tada jijiyoyin wuya a yankin da ke fama da hare-haren masu tayar da ƙayar baya. Jagoran juyin mulki mai shekara 59, Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya samu horon soji a ƙasar Faransa, ya ce gwamnatin mulkin soja ba za ta ja da baya ba, har yanzu suna nan a kan bakarsu na jan ragamar mulkin Jamhuriyar Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin tashina cikin ruwan sanyi. Amin summa amin.